Na gaba. Barka da safiya, yallaɓai.
Ai ban ce maka zo na ba ko?
Yi haƙuri, yallaɓai.
Wasiƙun gayyata jarabawar aiki biyar aka tura ma, bai sa baka zo ba?
Sai ko ne ta samu a hanyar zuwa na a ta dalilin wasu matsalolin gari, yallaɓai. A gafarce ni.
Daga ina ka zo yanzu?
Daga babban ofishi ne.
Na 'yan sanda?
A kusa da ofishin nasu dai.
Ya sunanka?
Falani.
Wannan ai sunan waje ne.
Kuma sunana ne, yallaɓai.
Matakin ƙwarewa?
Mama.
Wani irin sunan digiri ne wannan?
Yallaɓai, idan nace digirin masta bi gare ni, magana za ta yi tsayi da yawa, shi yasa na takaita nace maka mama.
To shikenan, ka samu aiki.
Yallaɓai, na gode sosai. Na ji daɗi, Allah ya saka da alheri.
Na ce ka kaddara ka samu aikin.
Ta.
Ranar farko ka taho ofis, sai kaga ofis yana ci da wuta. Ya za ka yi?
Gobara a ranar farko kuma, yallaɓai, wani irin abu ne haka?
Garkame baki, ofishi ya kama da wuta, me za ka yi?
Yallaɓai, wayoyi biyu ne a nan. Zan yi waya wa hukumar 'yan kwana-kwana, sai in yi ƙoƙarin kashe ta kafin su zo.
Duka wayoyin ai ba sa aiki.
Yallaɓai, ga waya ka ta hannu ai. Ba shi kenan ba. Zan san gaba musu waya kafin su zo, sai in yi ƙoƙarin kaye ta.
To ai ba kuɗi a ciki kuma batir ya doɗe, ya za ka yi?
Eh, ya zan yi? Eh, to, yawa zan shiga cikin ofishin yallaɓai. Eh, akwai irin jan bokitin nan da ake ajiyewa na koda ta ɓaci. Zan san kame shi da yashi, sai yanzu wurin wutar in an ya mata yashin, yallaɓai.
Bokitin ya fashe kuma ma babu yashi, ya za ka yi?
Kai, to ya zan yi babu su? Eh, yawa, ai akwai ban ɗaki, yallaɓai. Sai in je cikin da yabo ruwa. Zan cika bokitai sannan je in an taya wa egiyar wutar.
Ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba, babu ruwa, ya za ka yi?
Eh, yallaɓai, mahaya.
Aha.
Sai in hau mahaya.
Ban biya kuɗin lantarki ba, mahaya ba ta aiki.
Yallaɓai, idan na bi matattakalu na ƙasa, zan samu jami'in tsaro a wajen, sai in gaya masa ya kira 'yan kwana-kwana.